Burina na zama likita.
Burina na zama malamin makaranta. Burina na zama lauya.
Burina na zama direban jirgin sama.
Burina na zama injiniya.
Burina na zama ma'aikacin banki.
Burina na zama 'yar jarida.
Burina na shiga aikin soja don in ba ma ƙasa ta tsaro.
Gaishe ku yara manyan gobe, sai dai tambaya ta a nan, da ina wannan buri naku zai cika? Hakika yunkurin ganin kun sami ingantaccen ilimi shine kaɗai hanyar da za ku cimma wannan buri na. Wajibi ga iyaye su tabbatar sun sa 'ya'yayensu a makaranta domin tabbatar cikar burinsu. Babban laifi ne.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun daura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Da farko ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan waje mai albarka domin munasaba wacce take mai albarka ta karatun Alƙur'ani. Wannan alkhairi ne mai girma idan ya zamto aka ce abin da ya tara mutane shine domin taya murna ga 'yan uwa ɗalibai wanda suka kammala wani ɓangare daga cikin karatun Alƙur'ani. Ina taya su murna da kuma addu'ar Allah Maɗaukakin Sarki ya sa albarka a cikin wannan karatu nasu. Sannan ina yi wa iyayenmu da manya-manyan malamai da sauran ɗalibai barka da zuwa wannan fili ko wannan taro mai albarka. Ina muku fatan alkhairi. A taƙaice an bani a maudu'in cewa mahimmancin tarbiyya da kuma karantarwa. Waɗannan abubuwa ne guda biyu wanda kowanne daga cikinsu yana da faɗi. To amma zan iya yi na in taƙaita bayani a kowanne ɗaya daga cikinsu. Idan aka ce a tarbiyya, kamar yadda malamai suka faɗa, abu ne wanda yake mai zaman kansa, sannan kuma ita ma koyarwa abu ne mai zaman kansa. Kamar misali, ita tarbiyya, malamai suka ce tarbiyya tana kasancewa ne ta hanyar mai yin aiki, a aikace ake yin tarbiyya, ba kamar shi koyarwa ba. Koyarwa wani buri ne da za a ce ana da burin a koya wani yaro, a ƙara masa wani ilimi. Kamar misali, ya haddace izu 1, ana so a ƙara masa ya kai izu 2, ko ya haddace izu 3, ana so a ƙara masa ya kai izu 4. Saɓanin ita tarbiyya a aikace ake yin ta, kamar yadda take tasiri idan ya zamto ana yin ta a aikace. To abu na farko, koyarwa tana da mahimmanci, zan fara da ita, kamar yadda shine tushen addini ma gaba ɗaya. Lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya turo Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko lokacin da aka fara masa wahayi, farkon aya da aka saukan masa ko sura da aka saukan masa shine ikra bismi rabbikal ladzi khalaq. Ayoyi guda biyar ɗin nan na suratul Alaq shine wanda aka fara masa wahayi da su. Ma'ana ka yi karatu da sunan Ubangijinka wanda ya halitta. Khalaqal insana min alaq, har zuwa ikra wa rabbukal akram allazi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam. To kaga wanda yake nuna cewa ilimi shine matakin farko wanda iyaye ya kamata a ce sun bawa yaran ko 'ya'yansu. To wani irin ilimi ya kamata a bawa yara? Malamai sun yi magana akan ilimin da ya kamata a ba yara lokacin da suka taso, shine ilmul ma'arifa wa tauhid, ilimin tauhidi na sanin Allah, a koya yaro wane ne, menene girman Allah, wane ne Allah. Domin Allah ya ce ta'arifuni qabla an ta'buduni. Manzo Allah sallallahu alaihi da kansa Allah ya ce masa fa'alam annahu La ilaha illallah wastaghfir li zambika walil mu'min. Ka sani cewa babu an bauta da gaskiya sai Allah, ka nemi gafarar zunubanka, sai aiki ya biyo baya bayan ilimin wannan tarbiyya din. To abu na farko abin da yake kan iyaye shine sanar da 'ya'yansu girman Allah ta hanyar karantar da su tauhidi, domin sanin Allah da kuma sifofinsa, domin idan ka san abu za ka fi girmama shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗau shekara 10 yana karantar da tsantsar tauhidi ga sahabbansa, sannan kuma aka juya sha'airul Islam ɓangaren abin da ya shafi shari'o'i na musulunci. Abu na biyu daga cikin abin da iyaye yake za su ba wa 'ya'yansu, musamman ɓangaren abin da ya shafi tarbiyya. Tarbiyya a na farko shine ana so su ba su a wannan tarbiyya a aikace, kamar su koya musu abin da yake kyawawan ɗabi'u da kuma abubuwan da suke na addini masu kyau a aikace. Kuma yana da kyau a ce iyaye sun fara aikatawa a kansu kafin me 'ya'yan nasu su koya, domin duk abin da yake kamar daga cikin ta'arifin malamai da suka faɗa na tarbiyya shine abin da ake gani yau da kullum daga wajen wani sai a koya. To wannan shine fa tarbiyya, ma'ana turabbil aulad, kana tarbiyyanta ‘ya'yanka da wannan tarbiyya ya zamto ka siffantu da gaskiya a matsayinka na mahaifi ko mahaifiya. To ɗan naka yana monitoring ɗinka kullum cewa babanmu yana da ƙoƙarin kiyaye gaskiya, babanmu yana da ƙoƙarin kiyaye amana, babanmu yana da ƙoƙarin kiyaye alƙawari, cika alƙawari. To ana ake koya tarbiyya, ba wai sai lokacin da aka ce za a aurar da mace ko lokacin da za a wani matashi aure a ce za a yi masa nasiha ta zaman gidan aure ba. Tarbiyya tana fara ne tun lokacin da aka haife shi, domin an ce dama al'irku da sas, ita ɗabi'a na so take tun a ciki, tana naso tana naso har lokacin da za a haifi yaro, abin da yake gani iyayensa suna aikatawa da shi zai taso. To wannan shine abu na farko. Daga cikin hadisi na farko, hadisin Ibn Abbas radiyallahu ta'ala an, lokacin da manzo Allah ya same shi yana ƙaramin yaro, ya ce masa ya gula musammillah wa kul bi yaminik wa kul mimma yalik. Ya ce ya kai yaro, in zaka ci abinci ka ambaci sunan Allah, ka ce bismillah, sannan ka ci da hannun damanka, sannan ka ci abin da yake gabanka. Kaga wannan tarbiyya ce a aikace yake koya masa tun yana ƙaramin yaro, wanda sai yake nuna masa cewa in zai ci abinci ga abin da ake a ambaci sunan Allah, sannan a ci da dama ba a ci da hagu, sannan a ci abin da yake gaba. Ana koya yaro abin da yake mai kana'a, kai ya zamto yana da son zuciya da kwaɗayi da kuma mai abin da yake hankorin abin da yake haƙƙin ɗan uwansa. Sannan daga cikin abin da yake na tarbiyya shine iyaye ya kamata su yi ƙoƙarin koya 'ya'yansu abin da ya shafi addini a aikace. Wannan ana magana akan ɗabi'u na bayar. To ɓangaren abin da ya shafi addini kamar zuwa masallaci, manzo Allah ya ce muru auladakum bis salali sab'in wadribuhum alaiha li ashrin wa fariqu bainahum fil madaji'. Manzo Allah ya ce ku umarci 'ya'yanku da yin sallah lokacin da suka kai shekara 7. Ka dinga kama hannun ɗanka kana tafiya da shi masallaci, wannan zai shiga zuciyarsa, zai saba. Saɓana a ce kullum mahaifi zai tafi masallaci ba ruwansa da matansa da 'ya'yansa, to ɗan ba zai taso da san wannan addinin ba. Amma ana zuwa da shi yau da kullum, yau da kullum, yau da kullum, zai saba. Har aka ce ma mai a dake shi dukan tahaziri, duka na tsoratarwa in ya kai shekara 10 in bai sallah ba. Sannan a rarraba tsakanin wajen kwanciyarsu lokacin da suka kai shekara 10, ɗakin mata daban, ɗakin maza daban. Duk wanda yana daga cikin tarbiyya, kuma yana daga cikin abin da yake kiyaye tarbiyyar al'umma. A dinga bambanta musu mai jinsinsu, a nuna cewa wannan mace ne, wannan namiji ne. Yaro zai taso da wannan, ba zai dinga mai a iktilaki da ake a yanzu ba, kamar yadda Turawa suka zo mana da wannan cewa duk ɗaya ne. Mu kuma musulunci ya bambanta jinsin maza daban, jinsin mata daban. To saboda haka su 'ya'yan kansu, kamar yadda Allah ya nuna baiwa ce, iyaye na da kyau su gane wannan. Duk wanda Allah ya bashi ɗa namiji ko 'ya mace ko 'ya'ya maza da mata, wannan baiwa ce da Allah ya masa. Allah ya ce lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu ma yasha'u aqima. Allah ya ce da a cikin ma'anar ayar Shine Allah yana da mulkin abin da yake sammai da ƙasa, yana ba da baiwa ga wanda ya so a bashi ‘ya'ya mata zalla, wani kuma a bashi ‘ya'ya maza zalla, wani kuma a cakuɗa masa mata da maza, wani kuma a bashi a ƙima wanda yake bakara ne ko bakarariya wacce ba ta haihuwa. To kaga ashe ‘ya'yan kansu baiwa ce, iyaye na da kyau su alkinta wannan baiwar da Allah ya musu wajen tarbiyyantar da su. Sannan abu na gaba da ya kamata mu fahimta shine daga cikin abin da zai sa 'ya'ya su yi wa iyayensu biyayya shine al'adlu bainahum, adalci a tsakaninsu ba tare da nuna bambance-bambance a tsakaninsu ba. Ko da wani ya fi maka biyayya, ka bar wannan a zuciyarka, ka yi ƙoƙarin mai musawa, daidaito a tsakaninsu, kada su fuskanci cewa ka fi son wasu 'yan ɗaki, misali 'yan ɗaki biyu ne ko ɗaki uku da sauransu, ko a ce ka fi son maza, ko a ce ka fi son mata, ko a ce ka fi son babban ko ƙaramin. Ka a samu wannan yana janyo baraka. Wata rana wani mutumi ya zo wajen manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ce, ya ma'aikin Allah, na zo na sanya ka shaida akan wata gona da na ba wani yaro nawa. To sai manzo Allah yake cewa, shin ka aikata hakan ga sauran 'ya'yanka baki ɗayansu? Duk ka ba su wannan kyautar ko iya shi ka ba kyauta? Sai ya ce, a'a, shi kaɗai na ba kyauta. Sai manzo Allah ya ce, to ka je ka nemi wani na ya maka shaida, ba na shaida akan zalunci. Wattaqullaha wa adilu baina auladikum. Ku ji tsoron Allah, ku yi adalci a tsakanin 'ya'yanku. Yana daga cikin abin da zai sa tarbiyyar 'ya'ya ta ɗore shine mai nuna musu amana daidaito, kada a nuna bambanci a tsakaninsu. Sannan abin da yake ƙara ɗorar da tarbiyya shine akwai mai alhubu wal hanana, kamar yadda ake faɗa, shine soyayya da ƙauna. Jan yaro a jiki da nuna masa ƙauna da damuwa, shi ma yana sa yaro mai duk wata damuwa zai iya gaya wa iyayensa ba tare da ya shakka ba. Za su iya ba shi shawara saboda su suna da tunani da ilimi fiye da nasa, suna da experience na shekaru. To amma idan ba a jan shi a jiki, yana tsoron babansa ko yana tsoron mahaifiyarsa, ba zai iya ma tunkara su da wata magana ba, balantana ma su ba shi shawara. Aqra bin Aswad radiyallahu an ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ma'aikin Allah, ina da 'ya'ya kusan guda 10, ban taɓa sumbanta ɗaya daga cikin su ba dan tausasawa da tausayi. To sai manzo Allah yake cewa, man la yarham la yurham, wanda baya tausayi ba za a tausaya masa. Sai ya nuna masa cewa jan yara a jiki yana ƙara tarbiyya, yana sa yaro ya fahimci iyayensa, ya fuskanci saƙon da suke so su bashi. A ƙarƙashin wannan akwai lokacin da za a yi wa yaro zafi, akwai lokacin da za a ba wa yaro shawara, akwai lokacin da za a ba yaro, ma'ana za a ja shi a jiki sai ya fuskanci saƙon. Musamman lokacin da yake ƙarami ana iya haɗa masa abubuwa guda biyu, da jan shi a jiki, wani lokacin kuma a hukunta shi, musulunci ya da wannan. Da lokacin da ya fara tasawa, wannan kuma ya wuce duka, sai dai neman shawara, a kira shi a ba shi shawara, ya zama abokinka wanda za ku tattauna da shi da nuna masa rayuwa. In ka ce za ka bankara a wannan lokacin ta ƙarfi, to zai fauɗi, ma'ana zai bauɗe, ba zai taɓa fuskantar ka ba. To shi yasa a nan manzo Allah ya nuna mana cewa, ko ya nuna a Aqra bin Aswad, jan yara a jiki yana daga cikin abin da yake sa a su fuskanci saƙon da iyaye suke ƙoƙarin isan musu. Sannan daga cikin abin da yake tarbiya, ita tarbiya mas'uliya ce, abin tambaya ce ga dukkanin wanda Allah ya bashi 'ya'ya maza ko mata. Manzo Allah yake cewa kullukum mas'ulun wa kullukum mas'ulun, ma'ana kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, dukkaninku a kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, dukkaninku makiwata ne, masu kiwo ne, kuma kowa sai an tambaye shi akan kiwon da aka bashi. Mai gida mai kiwo ne akan iyalansa, daga matansa da 'ya'yansa da duk wanda suke ƙarƙashinsa, sai Allah ya tambaye shi ya ya tafiyar da tarbiyyarsu, ɓangaren abincinsu da abin shansu da tufafinsu da tarbiyyarsu, ɓangaren ilimi ya ba su ko bai ba su ba, sai Allah ya tambayi duk wani uba a ɓangaren wannan. Sannan ita mace ita ma mai kiwo, ma'ana mai kiwo ce a gidan mijinta wajen kula da 'ya'ya da kuma duk abin da ya shafi shu'un na gida, sai Allah ya tambaye ta. Haka shugaba da dai duk sauran abin da aka faɗa a cikin hadisi. Muhallin shahid, abin da nake so in faɗa a nan shine ita wannan tarbiyya ɗin ba wai abin da yake mustahabbi ba ne, wajibi ne iyaye sai sun ba da mai tarbiyya. Tarbiyya kuma tana tasiri ta hanyar mai ɗabbaka abubuwan abin da ya shafi addinin da kuma akhlaq ɗin a aikace. Yaro yana gani yau da kullum, yau da kullum, yau da kullum, sai a waye gari Ya yi mai wannan tarbiyyar ta yana so a tare da shi. Sannan abu na ƙarshe da zan takaita saboda lokaci ya riga ya ja shine ilmantarwa. Wannan ilmantarwa yana daga cikin jigo na addini, domin addini ba a yinsa da jahilci. Kusan kamar yadda na kawo aya ɗazu, saƙon farko na musulunci shine karatu, ka yi karatu, ka yi karatu. Haka aka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka yi karatu, ka nemi ilimi. To saboda haka iyaye yana wannan wajibi ne a kansu su karantar da 'ya'yansu. Idan ba za su iya ba ko ba su da lokacin da za su karantar da su, su kai su inda za a karantar da su, domin wannan wajibi ne. Sai Allah ya tambaye su daga cikin tarbiyyar da ya ba su, an karantar da yaro ilimi, kuma jigon rayuwar da zai ba da tarbiyya shine wannan ilimin. Ilimin Alkur'ani da hadisi da fiqh da sauransu shi zai ba da tarbiyya. Bayan waɗannan ba wata tarbiyya, ba inda za a samu tarbiyya in ba a cikin Alkur'ani da sunna ba, da kuma abin da ya shafi maganganun malamai. Duk abin da Turawa za su kawo ko abin da ake tsarawa na rayuwa, constitution da sauransu, duk wanda yana rusa mai tarbiyyar musulunci ne. Tarbiyya tsantsa ta ma'ana tana cikin addini, Alkur'ani da sunna da kuma abin da ya shafi a maganan magabata. To abin da nake so in bayan na sako shine iyaye, musamman yadda na ga a nan gashi 'ya'yan suna zuwa makaranta, masha Allah, to a ci gaba da jajircewa da ƙarfafawa malamai, da kuma shi ma yaron a bashi dukkan wani sapotin da za a mai ƙarfafa masa wajen wannan karatu, a dinga kula da karatunsa a gida da ƙoƙarin turo su makaranta a lokaci akan lokaci. Da me iyaye da yawa wasu suna da, musamman iyaye mata, suna da ɗabi'ar zuwa unguwa da yaro, musamman lokacin da aka ce ranakun makaranta. Wannan yana ba da giɓi wajen karatun yaro. Yana da kyau a kula, a yi iya ƙoƙari a kiyaye, in dai ba abin da yake wajibi ba ko abin da wanda ya zamto dole sai an yi. Yana da kyau in za a je anguwa a bar yaro ya je makaranta, domin yau in bai zo ba, gobe bai zo ba, jibi bai zo ba, karatun da aka yi baya babu shi, ba zai iya ba, an wuce shi. Saboda haka sai yake ba da giɓi wajen me ga shi ɗalibin wajen wannan karatun da aka yi baya nan. Abu na ƙarshe shine ɓangaren iyaye da ɗalibai ko 'ya'ya gaba ɗaya. Wannan wajibi ne iyaye su ba da tarbiyya, sai Allah ya tambaye su akan wannan tarbiyya ɗin. Sannan su ma 'ya'yan wajibi ne su yi wa iyayensu biyayya da ƙoƙarin faranta musu rai. Duk yaron da ya ci amana iyayensa sai Allah ya tambaye shi ta yaya ake cin amana iyaye. Daga ciki shi ne su tura ka karatu ka ƙi yin karatu, su tura ka inda za ka yi karatu ko inda za ka koyi tarbiyya ka ringa gudu ko kana zillewa kana bin wani waje daban. To sai Allah ya tambaye ka a wannan, akan wannan, domin amana ce ka ci ta iyayenka. Yana da kyau ɗalibai su gane wannan, su faranta wa iyayensu a ranar alkiyama da za a ce mai karatun Alƙur'ani za a sanya masa hula ta girmamawa. Wannan ka iyayen wanda suke masu wanda ya karanta Alƙur'ani ko ya haddace Alƙur'ani, daga ina ga shi ga wanda ya haddace za a girmama shi. Ba ma shi ɗin ba, iyayensa ma sai Allah ya girmama su, ya mutunta su mai karatun Alƙur'ani. To yana da kyau a jajirce, a ci gaba da ƙoƙarin ƙarfafa wa su yaran da kuma su malaman, da ƙoƙarin duk wani abin da zai zamto ya kawo cikas a karatunsu a yi ƙoƙari a ga an guje masa. Abu na ƙarshe, ina taya 'yan uwa ɗalibai irina murna da farin ciki akan wannan karatu da suka kai na izu 40. Allah ya sa albarka a ciki, Allah Maɗaukakin sarki ya sa kuma su cike izu 60 ɗin, sannan su dawo su yi hadda, domin shi ne abin da yake kansu bayan karanta shi tartilan da Ƙur'ani. Yana da kyau kuma a zo a iya karanta shi tartilan da ka da wajen haddace shi da kuma sanin ma'anarsa. Wannan shine jigo ma gaba ɗaya, domin a nan za ka san shari'a ma gaba ɗaya da abin da ya shafi addini ta hanyar sanin Alƙur'ani. Ina ba da shawara bayan an haddace Alƙur'ani a san ma'anoninsa da kuma sauran hadisai. Kada a ce an taƙaita iya Ƙur'ani kawai, domin za ka taƙaita wajen sanin addini. Dole ka san Alƙur'ani da hadisai da sauran, shi zai maka bayanin wannan Alƙur'ani ɗin. To ina wa malamai wanda suka tsaya wajen karantar da wannan ɗalibai, ina musu fatan alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Da duk wanda ya zo wannan waje, Allah ya mai da kowa gida lafiya, Allah ya sa albarka baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah. A nasiha muka saurara kenan daga bakin ɗaya daga cikin manyan malamai na wannan gari mai tarin albarka, Malam Mustapha Jirayyan Abu Mus'ab. A yadda malami a taƙaice kuma ya ɗan faɗaɗa. Muna addu'a yadda malam ya zo lafiya, Allah ya mai.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da. Kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.